Jama'a, barkanku da zuwa wannan channel namu na Tsohon Kundi TV mai albarka. Wannan channel tana koyar da asrar zalla kaɗai tare da ilimin magunguna. Za ku iya danna mana subscribing, ku danna ƙararrawa domin da mun ɗora sirri ya zama kun same shi cikin sauƙi insha Allah. Tsohon Kundi TV tana maraba da ku, ku sha kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Game da wanda yake son ya samu buɗi, ya samu jalabi na Bismillahir Rahmanir Rahim, ko ka samu kadimi. In ka samu kadimin Bismillahir Rahmanir Rahim, billahi lanan Allah sai abin da Allah ya kai da talauci har abada. Na gaya muku duk wanda ya Bismillahir Rahmanir Rahim miliyan guda, billahi lanan Allah ba shi ba talauci. Wallahi dan aljanna ne in Allah ya so yadda. Ko wani aiki kake mummuna, in Allah da zaka daina, kuma komai zai tafi ma a daidai yanda kake buƙata. Wanda ya Bismillahir Rahmanir Rahim miliyan guda, to ai ya samu arziki, kuma Allah sai ya yafe mai kurakuran shi da na iyalan shi da kuma na makotan shi baki ɗaya. Wannan wallahi kai mai arzikin duniya da lahira ne, kai da talauci har abada. Ana samun gu a keɓe, ai tai, ai tai, ai tai. Ba wai ka shiga ko da wai kai tai haka ka gama ba. Eh, game da mai niyya zai iya shiga halwa ya tai har ya gama. Wani kuma zai rinka dan tabawa ne in zai yi ya keɓe inda ba kowa, ya fesa turare mai kamshi, ya rinka yin wannan wurdi na Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ta yin wannan wurdi na Bismillahir Rahmanir Rahim. Akwai wani turare na Bismillahir Rahmanir Rahim da ake saidawa. To wallahi wannan turaren in zaka yi wurdin Bismillahir Rahmanir Rahim, in ka shafa shi a jikinka, wallahi kana wannan wurdin Bismillahir Rahmanir Rahim, yanzu yanzu nan ne zaka samu abu, zaka zama kadimi. In ka samu kadimin Bismillahir Rahmanir Rahim, ai ka tafi biyan bukatu kowane iri za a rinka amsa ba, kuma baka ba talauci, kuɗi za su yi ta zuwa akai akai. In ka ja miliyan kai ta yi har ka halata. To wallahi mutum in Allah ya samu ismil azim ba shi ba wuta in Allah ya so yadda. Wannan mijar game da macen da take son ta mallaka mai gidanta, hankalinta ya jiyo kan shi, ko kana son ka mallaka wata, ko kina son ki mallaka mai gidanki, ko kana son ka mallaka mai gidanka, ko kina son ki ka mallaki dukkan wani, ko kana son ka mallaka dukkan wani, mai gidanka ne, mai gidanki ne, ya akai matarka ce, mijinki ne, ga sanan dai, saurayinki ne, budurwa ne, ga sanan dai mun kawo. To za a ɗauka ya rahimu, ya rahimu, ya rahimu, ya rahimu kafa 1000 za a ja. Ya rahimu, ya rahimu, ya rahimu kafa 1000. Da ka gama ka salatin annabi abin da ya sauka, sai ka ce Allah ka danna zuci, ka danna sona a cikin zuciyar wani, ya ji duk duniyar nan ya ce ni yake so. Allah ka ɗau hankalin shi baki ɗaya, ya zama to rushi na shiga cikin zuciyar shi. Allah ka haɗa alaƙa da shi, ko alaƙa ku ne in mata da miji ne, Allah mallakan mun da wani kawai, ki rinka ɗauka wannan aikin na Allah, ki samu kwana 11 ana yin wannan aikin. In Allah ya yarda, ko ka samu 11 kana wannan akan wani ka mallaka wani ko ka mallaka wani, in Allah ya za ka yi mu addu'a ko da na mutu. Ya rashi mu ne kafa 1000, salatin annabi a kai ka 111. Daga hannu kawai ka ce Allah shiga da ni, Allah shiga da ni cikin zuciyar wani ko wance, ka mallako mun zuciyar shi baki ɗaya, hankalin shi ya dawo kaina, yaje yana so na mai kwarjini da menene. Wannan ai a rashe mu Allah ne kawai. Wallahi wannan duk wanda ya wannan kwana 11 za a samu abun mamaki. In an gama sadaka zuma da alawa za a ga abun mamaki. To game da mutanen da suke cewa suna yin aiki bai tashi, in an kawo musu roƙon Allah su ta yi ya ki tafiya, ayi ayi ayi. Malamai ku rinka hankali da wani abu kwara guda. Ina son in kai ku. Na ɗaya, abin da yake kawo mana cikas a rayuwar mu, ake kawo mana aiki yanzu a gaba canji kawai kai ta yi, kuma kai ka san kana fa roƙon Allah nan, ka bi dare kai menene kai menene, ka ga dai mutumin nan har yanzu ya ce ma gaba ɗaya baka da wani canji da ya gani. Wancan ya ce ba canji, wancan ta ce ba canji. To gaskiya mu dawo mu dawo da hankalinmu, akwai matsala. Kai dafa iya jikinka. Wancan ya kawo aiki ka karya, wancan iskokai ne ka kore su, ko kuma kin kore in ka kora mata su. Ka je ka yi wani aikin da wani muggan sun yi wani mugun abun, ka je ka karya shi, an je an yi wata tugun ka karya shi, to kanka zai dawo. Ka je ka nemi magani. Ba maƙiyanka za ka je da su, maƙiyan da mutanen da suke zuwa wajen ka ne kana karya musu, kana kare su. Wancan ka kare matsalar shi, an ji an yi a jefe shi ya ƙi jefuwa, an yi an yi an yi a jefe shi ya ƙi jefuwa, to maƙiyan kanka za su dawo su ga waye yake yin wannan aikin, waye malamin sa, waye ɗaya mai, to kanka za su dawo. To don haka kawai abin da za a je a samu ganye na tumfafiya. In aka samu ganyen tumfafiya, kwanaki na ba da wannan a cikin wannan gida mai albarka, amma zan ƙara damu saboda mutane suna yawan damuna a private kaza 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 kaza.
Ba komai, bara mu ƙara dawo da shi. A samu ganyen tumfafiya, a samu guda 77. Duk ganyen tumfafiya ƙwara guda za a rubuta ayatul kursi kafa ɗaya, kula uzu bi rabbil falaq kafa ɗaya. Bayan tumfafiyar laqan ja'akum kula uzu bi rabbin nas, haka ake yin sa. Wannan ganyen tumfafiyan an gama wannan, aka gama rubuce su gaba ɗaya, in aka bashi ya bushe sai a daka shi, a samu kashi na madandaka, kashi kenan. Ma'ana kashi na madandaka, ka je ka siyo nama ka ce mai kashi kawai, ka cire kashin kawai, ka sa a dandaka shi. Sannan a samu hantiti, hantiti a tambayi mai hantiti a zuba. Sannan sai a zo a samu algarif bakin kenan, shi ma a zuba a dake sai a yi kan hayaki. A gyan kuma a samu suma ta wajen aski kenan, ta masu aiki, a zuba a cakuɗa ta. A samu muski gazal ja, muski gazal, muski gazal yana nan mai hoton barewa. In ba a samu muski gazal ba, a samu alƙalin goma a zuba a cakuɗa. To gaskiya mutum ya rinka yin kayan hayaki da shi kai. Wata ce aka yi wa sammu, jifanta aka yi, matsalu ne suke faruwa da mutum, asara yake yi, ya hana kai gaba ɗaya dai gashi nan dai kawai. Duk wanda aka lalata harkoki kawai, in dai yana yin hayaki da wannan, in Allah ya yarda ya rinka yin safa da yamma, safa da yamma, ya kai sati guda. Billahi lazin Allah, wannan ko da kububuwan duniya ce a tare da shi ta bar wajen. Wannan mujarabi ne, a ɗauka a gwada. Sama da malamai 50 na basu a wannan gida mai albarka da kuma gidajen da muke sun shi albarka kuma sun gwada. Wurin ka ɗauka kuna abin da aka ɗauka aka ba kuna jarabawa kuna gwadawa, shine amfanin abu. To kun ji wannan yana da rai insha Allah. Mallaka mai rai ana samun yawa dudu almaluku, yawa dudu almaluku, yawa dudu almaluku, yawa dudu almaluku, yawa dudu. Haka za a yi ja a za ta kafa 1000 a haka. Ka ce Allah ka haɗa ni alaƙa tsakanina da wanci ko wani, Allah mallaka mun waci ko Allah mallaka mun wani. Shi ma wannan mallaka ne, mai gidanka ne, eh, wa'insu za ka yi wa, wa'insu za ki wa, ga sanan dai. Ya wadudu almaluku, ya wadudu almaluku, ya wadudu almaluku. Wannan muhibba ne, ya wadudu almaluku mamallakin ne gabaki ɗaya. Za a mallaka zuciyar gaba ɗaya ta zamanto taka, sai dai a kiyaye kuma da yanayin gaskiya, kakka je kai wa yarinyar mutane wannan, ka san ba auren ta za ka yi ba, kuma kakki wa wani kin san ba auren shi zaki ba, dan hankalin ki zai dawo kanki. A kiyaye. Shi kuma na ɗauka tsawon sati guda ana yi. Ya wadudu almaluku kafa 1000, salatin annabi 313, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam, ya isa ma. Da an ja wannan an hada, Allah ka mallaka mun, ka shigar da soyayya ta zuciyar wani, kuma ka mallaka mun shi, ka hankali hankalin shi zuwa gare ni. Shi kuma na ɗaukar sati guda an gama sadakar kawai ba komai bane. A samu alawa fara ai sadaka, a samu zuma ai sadaka, za a ga abun mamaki. Yanzu ma akan jaraba wannan gwajaje ne insha Allah. Game da macen da take son ta mallaka mai gidanta, hankalinta ya jiyo kan shi, ko kana son ka mallaka wata, ko kina son ki mallaka mai gidanki, ko kana son ka mallaka mai gidanka, ko kina son ki ka mallaki dukkan wani, ko kana son ka mallaka dukkan wani, mai gidanka ne, mai gidanki ne, ya aka yi matarka ce, mijinki ne, ga sanan dai, saurayinki ne, budurwa ne, ga sanan dai mun kawo. To za a ɗauka ya rahimu, ya rahimu, ya rahimu, ya rahimu kafa 1000 za a ja. Ya rahimu, ya rahimu, ya rahimu kafa 1000. Da ka gama yake salatin annabi abin da ya sauka, sai ka ce Allah ka danna zuci, ka danna sona a cikin zuciyar wani, ya ji duk duniyar nan ya ce ni yake so. Allah ka ɗau hankalin shi baki ɗaya, ya zama to rushi na shiga cikin zuciyar shi. Allah ka haɗa alaƙa alhari da shi, ko alaƙa ku ne in mata da miji ne, Allah mallakan mun da wani kawai, ki rinka ɗauka wannan aikin na Allah, ki samu kwana 11 ana yin wannan aikin. In Allah ya yarda, ko ka samu 11 kana wannan akan wani, ka mallaka wani ko ka mallaka wani, in Allah ya za ka yi mu addu'a ko da na mutu. Ya rashi mu ne kafa 1000, salatin annabi a kai ta 111. Daga hannu kawai ka ce Allah shiga da ni, Allah shiga da ni cikin zuciyar wani ko wanci, ka mallako mun zuciyar shi baki ɗaya, hankalin shi ya dawo kaina, yaje yana so na mai kwarjini da menene wannan. Ai a rashe mu Allah ne kawai. Wallahi wannan duk wanda ya wannan kwana 11 za a samu abun mamaki. In an gama sadaka zuma da alawa, za a ga abun mamaki. Lallai wannan mata ba za mu taɓo ku ne. Da mun sun ce wai matan nan dai kai, to wannan mata mun ba ai dole ne mata a rinka taimakon su, su ne iyayenmu, domin a zama lafiya a cikin gida mazan mazan su da wasu al'amura. Ya ana samun muski, shine ake cewa ɗahar kafa. Za mu ba ku kuwa? Za mu ba ku kuwa anya mata muski ɗahar shi ake samu, a samu muski ɗahar. Allah ki sama muski ɗahar. To bari mu ba ku, a samu zuma da muski ɗahar a haɗa. Shi wannan muski ɗin wanda za a samu fari kenan, wanda yake ɗan kauri kaurin nan dai haka fari, sai ka samu zuma sai a kwaba da shi.
Na Allah mace ta rinka yin matsayi da shi yayin jima'i da namiji. Wannan mallaka ce mai rai, wannan fa sai an kiyaye. Wallahi wannan na tabbatar da Allah gwajaje ne, kuma infection ne ma insha Allah za a samu sauƙin sa, za a samu lafiya, kuma komai za a samu ma insha Allah. Amma a kiyaye dan Allah. Muski da har ɗin nan ake samu da zuma a cakuɗa shi a nan kan matsi da shi. To wallahi za a ga abin mamaki. Wannan mallakan miji ne kai tsaye mai rai in Allah so yarda. Wannan mujarabi ne.